Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna yanzu Alhaji, fi sabilillahi, kai ne a cikin wannan hali. Fi sabilillahi.
Dan mari. Dan mari, idan ka zo ka tsaya a kaina kana wannan koke-koken, ni ma sai ka sani kuka, dan mari.
Ni wallahi Alhaji, ni da hukuma za ta amince, da za ta amince, ni da sai a canza sunana, kai ka koma ɗan mari, ni in koma Alhaji Sada, kawai bi zama ta anan, kai ka ɗauki duk ku koma gida, wallahi kuma ni anan.
Shi kenan. Alhamdulillah. Yalla bai. Ka ji abin da ɗan mari ya faɗa, ɗan albarka kenan. Ciro kayan nan.
A'a Alhaji, Cewa dai da hukuma za ta amince, ai ba za ta amince ba, kai ma ka san haka.
Ciro na.
Washe gari da safe, Matinko yana kwance yana ta kwasar bacci ba tare da ya san gari ya waye ba. Matarsa ta zo da ruwa a bokiti ta kwara masa, ya tashi a firgice yana zara ido tsuru-tsuru. Ta kama masa faɗa tana cewa, ba za ka tashi ka je ka kai min markaɗe ba, sai layi ya taru ka zo ka ce ba a samu ba.
Ka tambaye ni ɗan uwana mana. To bari ka ji in gaya ma, daga yau ka ƙara tambaya na wani a cikin gidan nan. Waye ja mu cikin wannan bala'in da muke ciki? Muna can gida muna rayuwar mu a cikin jin daɗi da salama. Ka ɗauko mu ka jefa mu cikin kunci.
Ba kai ashe baka da kunya? Ni za ka kalla ka faɗa wannan magana? To kana cikin kunci, ni cikin walwala ka gani? Ko a wata daula ka gani ta daban? Ni ya kamata a wajaje da shigowa ta cikin wannan gidan. A matsayina na babba a garin nan, a matsayina na mai faɗa aji, a matsayina na wanda zai iya juya yadda ake so a juya rayuwa. Yau ga inda na tsinci kaina. Ni ba a tausayin ba sai ku. Kamata ya ku gode wa Allah. ‘Ya'yan waye ku? Kai ɗan waye kai? Ɗan talaka kawai. Na yi taimake ka ma, na ma silar da zaka zo ka yi zumunci da 'yan uwanka talakawa, ga su nan 'ya'yan talakawa. An zo an haɗu. Ai wannan, ai wannan.
Saboda ka san ni ɗan talaka ne, shi yasa ka jefa mu a cikin wannan rayuwa.
Muke yi a nan, a tsaya nan. Kawai ci gaba da aikinsa.
Alhaki, alhaki,